Wani lokaci akan samu matsala tsakanin host organization da fellow su, ko ya zamo ba su iya sun yi approving attendance ɗinsu ba, wanda sai an yi approving attendance kafin a biya mutum. So wani host organization ɗin ba su iya yi ne.
Sardauna TV, faɗakarwa, nishaɗin al'umma, ba haufi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da suka sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Farka Arewa. A yau muna tare da wata babbar bako da ta kawo mana ziyara, amma saboda yanayin aiki da mu so ta gabatar mana da wace ce.
So assalamu alaikum. Dai suna na Aisha Muhammad Ambi.
To, akwai shiri da ke gudana wanda ake kiran shi NJFP, wato Nigerian Jubilee Fellowship Program. Kuma kina da wani mukami a ciki. Muna so mu san wanne irin mukami ne, kuma me ne aikin wannan mukami na ki?
A taƙaice dai ni ce cluster representative na NJFP a Bauchi, wato ni ce mai wakiltan Bauchi a abin nan ɗin NJFP ɗin, ta hanyar ni ce mai kula da verification na host organization, ni ce mai ɗaukan abin da ya shafi problems da zai zama tsakanin fellows da host ɗinsu, ni ce mai onboarding ɗinsu to organizations. Kamar yadda kasan za ka duba mu ga wani organization ne fellow ya fi cancanta a ce an saka shi. Idan ya kasance akwai matsala ko da na yayi mishi nisa, ni ina cikin wanda za mu ɗauki record a canja mishi, saboda ya zamo sun sama organization ɗin da ya dace da su, kuma organization ɗin da ya fi zamowa kusa da su, gudun nisa da kashe kuɗi.
To, kuma yanzu a misali yadda aka kawo wannan program na NJFP, akwai wasu nasarori da ke ganin an cimma, musamman a jihar Bauchi?
Sosai. To, ko ni kaina a nan, I was ni ma a da ni ma fellow ce wacce na yi serving ni ma na shekara guda, kamar yadda NJFP kasan is just na wata ɗaya, na shekara ɗaya ne. So bayan wannan, amfanin abin dama ya zamo ka yi practicing abin da ka koya a makaranta. Na yi aiki a asibiti. Bayan aikin da na yi a asibiti for wannan shekara ɗayan, su kansa a asibitin ma sun ɗauke ni aiki. So bayan sun ɗauke ni aiki, ya zamo kuma wajen kamar yayi nisa da gidan da nake. So bayan da yin dinga zuwa wajen, to ana cikin haka ma kaga sai gashi NJFP su da kansu daga baya sun ɗauke ni. Yanzu din ka gani ne yake wakiltar su a nan Bauchi ga baki ɗaya.
Kamar a yanzu haka ofishinki wani matsaloli yake fuskanta a jihar Bauchi a yanzu?
To, kamar dai yadda na gaya maka, matsalolin da yakan zamo shine wani lokaci akan samu matsala tsakanin host organization da fellow su, ko ya zamo ba su iya sun yi approving attendance ɗinsu ba, wanda sai an yi approving attendance kafin a biya mutum. So wani host organization ɗin ba su iya yi ne, sai ka tallafa musu, ka gwada musu, don yawanci ka ga ba mutane ne yanzu ba, wasu masu organizations ɗin sai an je an dan musu training. Don wani lokaci ko yanzu ina da niyan ya zamo na ware lokacin da zan dinga ma host organization training on yadda za su dinga approving attendance ɗin fellows ɗinsu. Delay ɗin yakan jawo ba a biya fellow kuɗin aikin shi ba. To wannan kaga shi ma is a problem. So in bayan nan kuma akan samu problem tsakanin host organization ko fellow, a ce ya yi latti ko bayi zuwa wajen aiki, su dinga tura da silly silly abin nan complaint. Su kuma host suna tsoron wani lokaci su yi faɗa, gani suke tunda ba su suke biyan fellow ba, so kada zama kamar kuma sun shiga abin ya zama sun je sun yi harming fellow, kuma organization da jawo shi. Wanda mu abin da muka sani shine duk fellow da aka kai wa host, kamar an kai shi ya masa tarbiyya ne. In yi abin da ba daidai ba, host tana da dama Ta da complete right da za ta iya musu punishment according to abin da suka aikata. So kaga ire-iren wannan abun, gaskiya da ka ji waya, wannan su kira ka, chat ne da ajiye maka, messages ne. To ire-iren wannan abubuwan gaskiya su ne.
Yanzu a misali, ita NJFP ta samu yawan host organization da take bukata a Bauchi, ko kuma ta samu yawan fellows da take bukata a Bauchi?
Kamar kasan program din empowerment ne, kowa in aka ba da dama, kowa ma zai iya ya zo ya ce zai nema a saka shi a ciki. Ko host organization, muna son komin yawansu a nan Bauchi idan da mu samu, babu wani ka'idan da za a ce wai daga nan zuwa nan, daga 10 zuwa 3, kamar dai a misali 10 zuwa 30 haka, no. Idan da mu samu komin yawansu, muna so wanda ni ne ma zan yi verifying host din, sannan kuma in saka su, in zo in saka musu fellows din da ya fi cancanta a basu. So su ma fellows din, kamar yadda ka san yanzu ma tsari an canja tsarin abin saboda ƙarin kuɗin da aka yi, ya kamata a yi abin based on cancanta ne. Akan duba da me ya zo fellow, da me ya zo. Akwai wanda suka zo da 2221, akwai wannan abin nan din, sannan kuma ya zamo suna da valid NYSC certificate. To idan ya zamo mutum ya samu wannan a Bauchi, ni kaina mutum zai iya yi min magana game da wannan, insha Allah. Kuma already yanzu ma ka san ana cika 2.0 din, mutum zai iya applying, tunda abun based on cancanta ne. In ka ci, ka cika ka'ida, ka ci abin da ake bukata, to insha Allah za ka samu. Fatan abin dama a rage unemployment rate ne, ka sani, ga baki ɗaya a Najeriya. So ba maganan wai akwai adadin mutanen da ake bukata, host organization ko kuma fellows.
To kamar yanzu a misali, a matsayin ki na cluster rep, kina verifying host organization ko kina tabbatar da suna existing kenan. To akwai wanda zai yi wa host organization din ba su existing ko dai wasu matsaloli, kina ganin wasu hukunce hukunce ita NJFP ta tanada ga wa'annan irin host organization?
Irin waɗannan host organizations din, shi yasa amfanin verification din, wani lokaci akwai buƙatar ni da kaina in ji. Sannan kuma ina da assistant ɗina wanda idan ya kama muna so mu yi verifying, mu tabbatar da cewa host ɗin nan ta cancanci mu bata fellow, dan 'ya'yan kamar 'ya'yanmu ne mu ma. Bayan da mu kai su organization din da zai zamo ko ba ta nan ma ko ba ma aikin, ai ba za mu so ai haka ba. So ina da assistant ɗina wanda zan iya shi da kanshi ya je ko ni da kaina, dan akwai lokacin da bukatan da mu da kanmu je mu duba. Na wani lokaci complaint din ma da zaka samu daga gun fellow, a ya je dai je wajen aiki a sa ya je ya samu ma kwata-kwata ma babu wannan organization din, meaning bai ma zamo ana ma aiki da shi ba. To irin wannan mu da mu je mu duba, mu confirming, mu tabbatar. In aka samu haka kuwa, ka san ba organization mai aiki kuma babu maganan aikin organization, so za a cire ta ne kawai daga cikin lissafin organizations da muke da shi.
Sai kuma shawarwari da muke bukata musamman ga su fellows din da kuma muhimmancin wannan program a gare su.
Ka san ko bayan shi biyan kuɗi da ake yi na dan fellow shi kan shi ya koyi tanadi, ya koyi tattali, ya kamata ya zamo kuɗin nan ba wai dai saka shi a gaba bane ya cinye. Lissafi ne ɗaya daga cikin training, dan almost kowane sati akan ba su, akan yi musu abin da ake ce mishi mentorship training. Da iya a ba shawarwari akan yadda su gudanar da aikinsu, a ba shawarar yadda su yi kamar maganan savings, ya za su yi, me za su yi. Wasu a haka kaga a dalilin wannan akwai wanda suka buɗe shaguna, akwai wanda yanzu sun bunƙasa nomansu. Ni kaina a yanzu na bunƙasa business ɗina, wanda da business ɗina ya mutu kafin ma in fara NJFP ɗin. To amma yanzu kaga tun da na fara da yanzu kuma na ci gaba ma as cluster rep, ban daina ba, ina business sannan kuma ina wannan. To shawarwarin su koyi dai tattali, su san yadda za su yi da wannan, kada ya zamo at the end of the day, bayan an gama shekara ɗaya, ya zamo mutum ya zo kamar bai ma yi komai ba, ba abin da ya canja a rayuwansa. Kuma akan sake koya musu yadda za su zamo irin masu kamar tuna makwabta.
wanda mukan yi community initiative program, wanda da su kansu mutanen gari su san cewa ana yi, akwai wannan program din, don da yawa ba a sani ba. Ko yanzu muna da wannan plan din a ƙasa, za mu yi community initiative program, standard one mai wanda zai zamo tabbas an ji abin sosai, ba just within ɗan waje abin nan ba kaɗan. So nan ma ana koya musu, wasu ma su san da cewa ka canja abin nan ɗinka. So ire-iren wannan, this was so.
Muna godiya da lokacin da aka ba mu, saboda yanayin lokaci kuma shirin nan a nan ya zo ƙarshe, kuma muna godiya da ziyarar da aka kawo mana.
The Sardauna TV.
Hausa